Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasu 'yan uwa sun buƙaci da a tunatar da juna akan yadda ya dace mu fuskanci watan Ramadan. Kamar yadda muka sani, muna da 'yan kwanaki kaɗan zuwa ga watan Ramadan insha Allahu ta'ala. Akwai ayyuka na ƙwarai da ya dace kowane musulmi ya yi gabanin isowar wannan wata mai albarka. Na farko daga cikinsu shine at-tauba as-sadiqa. Gabanin zuwan watan Ramadana ana buƙatan kowane musulmi ya tuba zuwa ga Allah, tuba ta gaskiya kuma tuba ta haƙiƙa, kamar yadda Allah ta'ala ya ja hankalinmu a Qur'ani, Suratul Nur, aya ta 31: "Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗayan ku mu'minai, ana fatan za ku rabauta. Kuma Annabi Muhammad, tsira da aminci su tabbata a gare shi, a hadisi na Muslim, hadisi na 2702, yana cewa: "Ayyuhan nas, tubu ila Allah wa astaghfiru, fa inni qad atubu ila Allah wa astaghfiru fi yawmin mi'ati marra." Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafaran zunubanku. Ku sani ina tuba zuwa ga Allah, ina neman gafaran zunubaina a kowane wuni sau 100. Idan musulmi ya kasance bai tuba zuwa ga Allah ba, yana iya waye azumin ba a karɓa ba, ko ya azumin ayyuka su kare a biyan bashi. Tuba na farko na zunubai shine tsakanin mutum da Allah subhanahu wa ta'ala. Tuba na biyu tsakanin mutum da sauran 'yan uwansa. Mutum watakila ya ci haƙƙin iyalinsa ko 'ya'yansa ko makwabtansa ko dabbobinsa ko abokanansa ko wasu wanda yake rayuwa da su daga nesa. Idan akwai haƙƙin ɗan adam, to ko da mutum ya yi aiki na ƙwarai, aikinsa yana ƙarewa a biyan bashi idan ma Allah ta'ala ya karɓa. Kada mu manta da hadisi sananne, hadisi na Muslim rahmatullahi alai, hadisi da yake na 2581, da Annabi, tsira da aminci su tabbata gare shi, ke cewa: "Atadruna manil muflis?" Sahabbai, kun san waye matsiyaci? Sahabbai suka ce: "Al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata." Matsiyaci a cikin mu shine wanda bayi da dirhami, bayi da kuɗi, bai da kaza. Annabi, tsira da aminci su tabbata gare shi, ya ce: "Al muflisu min ummati," matsiyaci a cikin al'ummata, "mai ya'ti yawmal qiyama," shi zai zo gobe kiyama, bi salatin, da sallah, wa zakatin, da zakka, wa hajjin, da hajji, duk yayi an karɓa. Wa ya'ti, sai zo, wa qad shatama haza, ya zagi wane, wa qazafa hadha, yayi wane kazafi, wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wane, wa daraba hadha, ya daki wane. Fa yu'ta li hadha min hasanatihi, sai a ba wani aikin sa, wa li hadha min hasanatihi, sai a ɗauka a ba wani aikin sa na kaza. Fa idza faniyat hasanatuhu, idan ayyukansa na ƙwarai suka kare, ukhidhat min khatayahum, sai a fara ɗauko zurban waɗanda ya cuta a dora a kansa, faturiha finnar, sai a kora shi wuta. Don haka yin ibada a Ramadana tana iya karewa a biyan bashi idan ya zama mun shiga cikin watan Ramadana da haƙoƙin bayin Allah na ƙwarai da muka zalunta, ko kuma da haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala da ba mu yi ba. Don haka wajibi mu tuba daga zunubai tsakaninmu da Allah. Duk wanda ke da haƙƙi mu kiyaye. A musulunci, hatta kuliyar da ke gidanka na da haƙƙi a kanka, wajibi ka kiyaye. Na biyu daga cikin muhimman abubuwa, akwai azumi na nafila a watan Sha'abana. Ga hadisi da yake na Imamun Nasa'i rahmatullahi alai, hadisi na 2357, da Annabi, tsira da aminci tabbata a gare shi, Usama ibn Zaid yake tambayarsa akan yawan azumi da yake a watan Sha'aban. Manzon Allah san ke cewa: "Zalika shaharun yaghfulu an-nasu anhu bayna Rajab wa Ramadan." Watan Sha'aban wata ne da jama'a ke gafala daga yin azumin nafila iya tsakanin Rajab da Ramadana. Annabi ke cewa: "Fi shaharun fihi turfa'ul a'malu ila rabbil alamin." Wata ne da ake ɗaukan ayyuka na ƙwarai akai su wurin Allah. "Wa ana uhibbu an yu'radu amali wa ana sa'im." Ina buƙatar akai ayyuka na wurin Allah ina azumi. Sai mu dage da azumin nafila. Na uku, addu'a. Mu dage da yin addu'a, saboda salafun salih radiyallahu anhum, magabatan mu na ƙwarai, sukan yi addu'a wata 6 ga watan Ramadana, gabanin watan Ramadan da wata 6, su ce: "Allahumma ballighna Ramadan." Allah ka kai mu zuwa ga watan Ramadana. Bayan wucewa Ramadana da wata 5, sukan yi addu'a da cewa Allah ya karɓi ayyukansu a watan Ramadana. Don haka waɗannan ragowar kwanaki sai mu dage da yin addu'a don Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukanmu. Na huɗu, karatun Ƙur'ani. Tun daga watan Rajab ake buƙatar mu dage wajen karanta Ƙur'ani, kamar yadda Salmatu bin Kuhail yake faɗa: "Shaharu Rajab huwa shaharul Qur'an." Ainihin watan Rajab shine ma watan karatun Qur'ani, wato watan makaranta Qur'ani. Haka idan muka duba daga cikin Amr ibn Qais, daga cikin magabata, rahmatullahi alaihi, yana magana akan ɗabi'a na Rajab cewa su sun kasance idan watan Rajab ya sako kai, suna kulla shagonsu da kowane ayyuka na duniya, su koma zuwa ga bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Abubakar al-Balkhi rahmatullahi alai yana cewa watan Rajab shine watan shuka.
Watan Sha'aban shine watan yin bayi, irrigation. Watan Ramadan kuma shine watan girbe shuka. Don haka tun daga Rajab, Sha'aban ake fara aiki. Sannan gaba na gaba daga cikin muhimman abubuwa, na biyar kenan, shine aljulus ma'al ahal, mu riƙa zama da iyalanmu, likai nu'allimahum ahkamas siyam, don mu karantar da su yadda ake yin azumi. Al'amari ne mai muhimmanci. Na shida, mu dage matuƙa da gaske ya zama mun takaita ayyuka a watan Ramadana don mu ya zama mun fuskanci Allah Subhanahu wataala. Ina nufin ayyuka na duniya. Idan mutum ma'aikaci ne, zai iya ɗaukan hutu. Idan ɗan kasuwa ne, zai iya rage ayyuka. Shi yasa magabatanmu suka kasance sukan kulle shagunansu a watan Rajab da Ramadana don su samu yalwataccen lokaci su bauta wa Allah Subhanahu wataala. Muna roƙon Allah ya kai mu watan Ramadana cikin imani, ya karɓi ayyukanmu, ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.